Wannan mahaukacin shugaban America yana ta ɓaɓatu, yana hauka. Kada ya sa dan da yawa mutane zai kawai da Allah ku shiru saboda kan zafin ya mana yawa ta can, ba a bar mu yi sukuni ba ta nan. Wallahi kar ku shiru, wallahi kar ku shiru. Ai Iran ta nuna mana ya ake rayuwa. Har ga Allah, tun da aka fara yaƙin nan, kullum addu'a na Allah ya sa a sami sulhu a zauna lafiya. Kullum addu'a na a sujuda a ko'ina, Allah ya sa a sulhun nan ya yiwu. Da aka ce za a yi sulhu, Iran ta ce bata yadda ba. Kamar in je in kamo shugabannin Iran in ce su sa hannu, dan me za su bari a yi ta kashe rayuka? Amma resistance ɗinsu a ƙarshe ya nuna mana sun fi mu hankali, sun fi mu sanin wannan azzaluman, ko ba haka ba? Ya nuna mana sun fi mu sanin su. Wanda to suna tebur ɗin sulhun ne aka je aka kashe shugabannin su, civilians, dattijo ɗan shekara 80 da wani abu. Ana kan teburin sulhun ne aka yi attacking ɗinsa, aka shahadantar da shi. To wani sulhu ne za ka yarda da shi da irin waɗannan mutanen? Don haka jama'a, mu gane wannan da kyau ko mu tashi mu aiki.
Na amfani ɗaya da wa'annan base na sojojin Amerika ke yi ba da amfani, domin sun bayyana adawarsu da musulunci karara a duniya. Domin rage tsakanin ku da su, illa kuma ku bayyana adawa tsakanin ku da su. Allahumma sai ta inda za ku nuna siyasar ku. Amma su fa an kai matakin da yanzu sun yi power da sun yi tuna bayyana wa duniya cewa sun gama defeating namu. So da haka ai kaman ba zai yiwu a ce ni ina da akuya ba, ina kiwon akuya, kawai sai makwabci na aka kawo mashi ajiyan kura aka ajiye mashi. Ai dole kaga yanzu idan na tashi ina kallon wannan kuran a matsayin barazana ce ga akuyata. To shine fa abin da ke faruwa tsakanin Iran da ƙasashen da suke makwabtaka da ita, da suke da base base na sojojin Amerika. Domin ita Iran tana kallon wannan base base na sojojin Amerika a matsayin barazana ne gare ta, kuma da ita ne za da wannan bases din za a amfani a rusa ta. Dole hanyar da za ta iya bi ta fara kare kanta a matakin farko shine duk wani base da ke da alaka da wata ƙasa da ke makwabtaka da ƙasar Iran, shine ta ruguje wannan bases din. Kuma ta bayyana cewa ba ta kai hari kan fararen hula, illa iyaka sai kuma ƙasar da ta goyi bayan Amerika ta kai mata hari, to economic din wannan ƙasa yana cikin barazana. Wanda ko kai ma haka za ka yi. Duk wani makwabcin kai da ya zo ya tattaro makiya saboda kai, wallahi dole wannan makwabcin ya zama makiyinka, kuma dole ya zama his under target. Idan ka tashi ɗaukan mataki kan makiyinka, dole duk wani kayan makiyinka da ke cikin makwabtanka wallahi sai ka ɓata. Ta alama kan kama adalci. Allah ya ce kunu qawwamina lil qisti shuhada. Allah ya ce mu zama masu tsayuwa akan adalci. Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Abin mamaki, a cikin jawabin Al'afasi sai yake bayyana cewa ai yayi la'aci ƙungiyoyin jihadi. Daga cikin ƙungiyar da har ya haɗa su, ya ce duk 'yan Ikhwan ne, ya ce har da Hamas. Yanzu saboda Allah, a daidai wannan lokacin da musulunci ke cikin ƙasƙanci, a samu wasu suna ƙoƙarin daga tutan musulunci da ƙoƙarin dawo musulunci da kimarsa ta hanyar jihadi da makami, sun yarda su siyar da ransu, su haƙura da duk wani jin daɗi na duniya, a ce wani musulmi zai zo yana cewa wai a wai na mutanen abin Allah wadai ne. To yanzu misali, idan ba Hamas, ka gaya mu masu jihadi yanzu a duniya, wallahi ba za ka nuna ko ɗaya ba. To kana nufin a wannan zamanin babu jihadi ne, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mun dawo zuwa ga jihadin sannan addinin namu zai dawo, kuma in muka bar jihadin za mu kaskanta? Saboda haka kaga maganganun da Al'afasi yayi maganganu ne waɗanda kwata-kwata ba za ka auna su a ma'auni na ilimi da hujja da dalili ba. Wallahi da na saurari jawabansa na ji kunya, saboda ni ba zan ce kaga bai san abubuwan da ke wakana ba na tarihi da sauransu. Wannan fa jarumtan da Iran take wajen rusa nuna wa kafirai yatsa, mu ya kamata mu yi shi, kuma mu ne muka tun asali tarihi ya ruwaito mu muke yin wannan. Saboda duk wani futuhat da aka yi wajen kafa daula islamiyya, wallahi ahlus sunna suka yi shi. Tun da aka kafa Shi'a ba su taba karɓo Kudus daga hannun kafirai ba. Mutum na farko da ya fara karɓan Kudus, ya fara yanta Kudus daga hannun Yahudawa, shine Sayyidina Umar. Mutum na biyu da ya yanta Kudus daga hannun Yahudawa shine Salahuddin Al-Ayyubi, wanda Salahuddin ahlus sunna ne kuma dan Falastinu ne. Duk wanda ya je karanta kissarsa zai ga asalin jawabai a kansa.
Da haka Shi'a a yanzu ne kawai da lalacewar mu ya kai matakin inda ya kai, har Shi'a ake ganin cewa wani barazana da wani ƙoƙari take yi. Ko mu yanzu muna goyon bayan Shi'a ne saboda ta ɗauki salo irin namu ne, irin salon da Allah ya ce a ɗauka akan kafirai. Dalilin da yasa muke goyon bayan da kenan, wanda ya kamata mu farka da irin dogon sumar da muka yi domin ganin mun tunkara maƙiyan mu. Allah ta'ala ya ce wato la tattakizul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd. Allah ya ce dukkanin su masoyan juna ne, kuma wallahi ka kurke su a matsayin masoya. To ka ji dalili. Da haka duk wani ahli suna da yake jin haushin Iran, to kaga kawai abin da ya kamata ku yi, ku farka, ku yi irin aikin da take yi domin ganin kun yanta addini da al'ummar musulmi da suke masu rauni da ake cin zarafinsu. Yanzu dai gashi ko ba komai yanzu Iran tana ƙoƙarin kiyaye mutane masu rauni da ake ƙoƙarin cin zarafinsu a ƙasanta, wanda ba don tsayuwanta ba da an kai matakin da za a ce tana rayuwa irin rayuwar da 'yan Falastini ke yi. Inda a ce shugabannin Larabawa sun yi tsayuwar da irin tsayuwar da Iran ke yi yanzu, ai da yanzu duk kaskanci da kashe-kashen musulmi da wulakanci da muke gani a Kudus da yanzu babu shi, saboda akwai hanyoyi da yawa da za a hukunta ƙasar Isra'ila da Amerika. So muna fata wannan saƙon ya isa zuwa ga mutanen da ba su fahimci saƙon nan ba, duk da akwai wanda na san sun saba man a fahimta, amma dai gaskiya ni dalili nake bi. Wannan ita ce dalili, maganan kenan. In ba dalili, wannan ra'ayinka zaka je ka faɗa kuma, amma dalili ra'ayinka ba mai hana ka faɗa, amma ka tabbatar da ra'ayinka yana kan dalili mai ƙarfi. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi.